Silar Habib, babi na 43. A daidai lokacin da take ƙoƙarin ɗora labarin nata daga inda ta tsaya ne ga 'yar uwarta ta zo kiranta, don haka ta ce da ni tana zuwa. Suka shiga gida tare. Na duba agogon da ke ɗaure a hannuna, ga ƙarfe 9:30 na dare. Layin ya yi shiru, babu kowa sai ni kaɗai a zaune. Gashi kuma lokacin sanyi ne, don haka sai kawai na yanke shawarar tana fitowa mai sallama kawai, in ya so da safe ma haɗu. Hakan kuwa aka yi, ba ta jima ba ta fito tana mai bani haƙurin ajiye ni da ta yi. Na nuna mata babu komai, ga ina shirin sanar da ita shawarar da na yanke, ta ce da na yanke ta cewa da ni babana ne ya ce mu haƙura, dare ya yi. Shi ne na nemi izinin na zo na sanar maka tun da na barka kana jira na. Na ce ni ma abin da nake shirin faɗa miki kenan sai kika riga ni. Hira ce ta yi daɗi har lokacin ya ja ba tare da an ankara ba. Don haka sai mu bar wa gobe in Allah ya kai mu, amma haɗuwar safe za mu yi don ina da sabgogi bayan sallar Juma'a saboda ranar Asabar zan bar garin nan. Ta ce Allah kai mu goben in muna raye cikin ƙoshin lafiya. Na amsa da amin, muka yi sallama. Ta shiga gida, ni ma na shiga gida, kasancewar dama maƙotan juna muke. Bayan na garƙame ƙyauren gidan ne na ji wayar salula ta na neman ɗauki daga gare ni. Don haka na ɗauko don ganin wa ke kira na wannan lokacin. Hajar, sunan da ya fito a kan wayar kenan. A cikin sauri na ɗauka tare da sallama gare ta, ta amsa tana magashin tare da tambayar dukkan mutanen gida. Shiru ne ya biyo bayan gaisuwar, ga ina jiran na ji maƙasudin kiran. Mun yi waya da yaya Hali take sanar da ni ga irin nasarar da kuka yi a zuwan ku Gombe. Ta ce da ni yanayin muryar ta ƙunshe da farin ciki. Farin cikin nata. Ƙwarai kuwa, ga Allah ya nufe mu da samun nasara cikin sauƙi ga kamar yadda ta labarta miki. Ga a yanzu dai ga ina tunanin matsalar ki za mu durfafa kai tsaye don ita ga ina kyautata zaton mun zo ƙarshe tata matsalar, sai dai mu yi fatan ga Allah ya daidaita tsakaninsu. Ka san kuwa da nake labarta wa Momi batun har hawayen farin ciki ta yi tare da shi wa iyayenka albarka. Tun da nake ba na jin na taɓa ganin farin cikin Momi ga irin wannan lokacin. A gaskiya ba ƙaramin damuwa ta yi da son ganin mun yi aure ba. Wallahi har tausayi take bani. Wasu lokutan idan na ga ta zauna ga ita kaɗai tana tunani, dan na san tunanin nata baya wuce a kanmu ne. Ta furta cikin sanyin murya mai ƙunshe da yanayin alhini. Wato kamar yadda na sha gaya muku, duk uwa ta gari da ta san mutuncin kanta da kuma zuri'arta, dole ne ta damu da idan ta hango wata matsala, dole ne ta damu da ‘ya'yanta idan ta hango wata matsala a kansu. Musamman ma matsala irin taku, ko da yaushe hankalinta zai kasance a tashe ne saboda rashin tabbacin irin rayuwar da kuke idan kun fita daga gida. Ma'ana yadda kuke fita da rayuwarku bayan idanuwanta. Sanin cewa ne ku mata ne, sannan kuma kun kai munzalin aure har kuna ƙoƙarin wucewa. Tunanin zai wahala ku kasa jin sha'awa tare da ku, ko kuma wasu su yi sha'awar ku ga kasancewar ku kyawawan mata. Ya sa hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Ke da kika kwanciyar hankalinta har sai ranar da ta kai ku ɗakin mazajenku. A wannan ranar hatta yanayin baccinta Sai kin ga ya canza, ballantana walwalarta da sauran abubuwan sanyawa kai nishaɗi, na ce da ita. Cikin rarraunan murya ta ce gaskiya ne. Na ɗora da cewa yanzu abin da ya rage gare ku, matuƙar kina tausayinta, shine ku tsarkake zuciyarku a duk inda kuka samu kanku. Ku sani duk wani al'amari da za ku aiwatar, duk wani al'amari da za ku aiwatar za ku cutar a matsayinsu na mahaifanku. Hanya ɗaya ta rage muku a halin yanzu wacce ita ne za ku saka musu da tarbiyyar da suka ba ku, wato kiyaye mutuncinku ta hanyar nisantar duk wani abin alfasha. Matuƙar kuka kare mutuncin kanku, to tabbas kun kare nasu mutuncin ne. Da wannan gajeriyar nasihar tawa muka yi sallama. Bayan ta min godiya, ku dakace ni a babi na 44, inda insha Allahu za ku ji yadda muka ɗora da Hajar a wayar ta.